Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka Muqarraru Tauhid. Yau za mu tashi daga na biyar kenan, ko mun gama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, yau za mu tashi daga na biyar. Shine malam ce Muqarraru Tauhid, tabbatar da tauhidi li saffil khamis, ga yan aji biyar, ma'ana na biyar kenan. Malam ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Al-usulu thalatha, asallai guda uku ko ginshiƙai guda uku ko wa adillatiha, da dalilanta, lil imam sheikhul islam, na imam shehi na musulunci. Wane ne shi? Muhammad bin Abdul Wahhab, shine Muhammad bin Abdul Wahhab. Menene abin da yake cewa? Yace i'lam rahimakallah, ka sani Allah ya maka rahama. Uslubi ne na malam na yi ma addu'a, yi ma mai karatu addu'a, yi ma mai saurari addu'a. Annahu yajibu alaina, cewa yanda abin yake ya wajaba akan mu, ta'allum arba'i masail, mu koyi matsaloli guda huɗu. Al'ula, na farko, al'ilmu, ilimi. Wa huwa ma'rifatullah. Idan malam, idan aka ce ilimi, ga abun wanda ake nufi fa shine sanin Allah, wa ma'rifatu nabihi, da kuma sanin annabinsa, wa ma'rifatu dinil islam, da kuma sanin addinin musulunci, kuma bil adilla, da dalilai. Ko an ce abu kaza kaza kaza, me yasa kake yin sallah? Saboda Allah ya ce wa aqimus salata. Me yasa kake yin ba da zakka? Saboda Allah ya ce wa atuz zakata. Me yasa kake yin azumi? Allah ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum. Me yasa kake hajji? Allah ya ce wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Ko me yasa duk abin da aka faɗa mutum ya zamanto ya san dalilin, ba wai kawai shi sai inda aka juya shi ba, ko shine bil adilla, da dalilai. Athaniya, na biyu, al'amalu bihi, mutum ya aiki da ilimi. Mutum ya yi aiki da ilimin, ko ba mutum ya koyi ilimi, ya san addinin musulunci da dalilai, to abu na biyu ya yi aiki da shi. Athalitha, na uku, ad-da'watu ilaihi, yin addu'a zuwa gare shi. Bayan mutum ya nemi ilimi, ya samu, ya yi aiki da shi, ya zamanto mutumin kirki kenan, to sai abu na uku, sai ya kira zuwa gare shi, ko ad-da'watu ilaihi, sai ya kira mutane zuwa ga addinin, saboda shi su ma su zamanto menene? Su ma su zamanto nagari kenan. Arabiya, sai na huɗu, as-sabru, yin haƙuri, alal adha fihi, akan cutar wanda za a ma mutum a ciki. Saboda duk sanda ka zo ka ce wa mutane abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, abu kaza ba kyau, to ko shakka babu fa ka toshe ma wasu hanyoyin cin abincinsu. To da haka dole za su cutar da mutum. To ba da an cutar da mutum bai ce to billahi allazi la ilaha illa huwa ba zan kara ma yin magana ba, duk su tafi wuta. A'a, mutum yayi haƙuri. Dama malamai suna kasa jihadi gida huɗu: akwai jihadun nafs, akwai jihadun shaitan, akwai kuma jihadul kuffar, sai akwai jihadul munafiqin. To ƙarƙashin jihadun nafs din malamai suna raba shi gida huɗu: akwai jihadul ilmi, akwai jihadul amal, ko akwai jihadul da'awa, sai kuma jihadul sabr. Ko to su ne wanda malam ya kawo nan. To sai ya ce wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilu faɗan sa madaukakin sarki, wal asri, Allah ya rantse da zamani. Ko Allah yana da ikon ya rantse da komai, amma mu kan ba mu da ikon mu rantse da komai sai Allah, ko sai dai Allah subhanahu wataala, ko siffofinsa, ko kuma Qur'ani misali, ko maganansa kenan. Yawwa, amma dan adam, amma shi Allah zai rantse da komai, shi yasa ya rantse da zamani. Haka kuma ya rantse wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, ko kamar yadda dai muka yi bayani a tarjamu na tafsirin Ramadan a cikin watan Ramadan. Innal insana lafi khusr, lalle mutum yana cikin hasara, taɓewa kenan. Wayanda ba sa cikin wannan, illal ladzina amanu, sai dai wanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata na aiki, suka yi aiki nagari, wa tawasaw bil haqqi, suka yi wasiya da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, sannan suka yi wasiya ma junansu da yin haƙuri. Ko yawwa, shikenan, kowa duk mutanen duniya cikin hasara suke. Ga kawai in ba wanda ba cikin hasara, wanda suke aikin alheri, aiki nagari, kuma suke ma junansu wasiya da bin gaskiya, da yin gaskiya cikin kome da kome, kuma suke yi ma junansu da yin haƙuri. Ko al-asr, suratul asr. Qala Shafi'i rahimahullahu ta'ala, Allah Imam Shafi'i Allah ya masa rahama ya ce, law ma anzalallahu hujjatan ala khalqihi, inda Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da wata hujja a wajen halittansa ba, illa hadhihi sura, sai dai wannan suran.
Lakafatum, da suran ta isar, da suran ta ishe su gaba ɗaya. Da ce babu wata sura wacce aka taɓa saukarwa sai dai wannan, to da ita kaɗai Imam Shafi ya ce ta ishe mutane. Kasancewa an ce kowa yana cikin hasara, kaga duk wanda ba son ya zamanto cikin hasara sai ya zamanto sai ya yi wayannan abubuwan nan, shikenan. Kaga da ta isa komai da komai. Jama'ar musulmi, nan za mu tsaya insha Allahu. A darasinmu na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya ko Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.